Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya yi Allah wadai da umarnin da Isra'ila ta yi wa al'ummar kudancin Gaza su fice daga Rafa. Ministan Shari'a na Ukraine ya sanar da shirin ɗaukar dubban fursunoni daga gidajen yarin ƙasar don mayar da su aikin soji. A Najeriya kuwa, mahukunta sun dakatar da ofisoshin jakadanci amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje don neman takardar biza, maimakon haka ta umarci a yi amfani da naira. Har ila yau a Najeriya, a ranar Laraba mai zuwa ne jihar Nasarawa za ta buɗe wani babban taro da za ta baje kolin albarkatun ƙasa da damarmakin da Allah ya hore mata ga masu zuba jari da masu buƙatar kafa kamfanoni a fannin noma.
Akwai ma'adinai daban-daban a jihar Nasarawa sun kusan 100, amma waɗanda aka same su suna da yawan da za a iya zuwa a kafa kamfani a nema, shine ake kira commercial quantity. To wayannan kuma sun kai 20 da wani abu.
To muna tafa da ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, amma da farko ga labarin duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya yi Allah wadai da umarnin da Isra'ila ta yi wa al'ummar kudancin Gaza daga wato da su fice daga Rafa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kusan Falasɗinawa 300,000 sun fice daga birnin tun ranar Litinin bayan Isra'ila ta umarce su su koma wani yanki kusa da Gaza. Isra'ila ta ayyana yankin Almawasi a matsayin mai tsaro duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da ƙarancin ruwa da kuma tsabtataccen muhalli. Isra'ila na shirin kai wa mayaƙan Hamas hari a birnin na Rafa bayan ta gargaɗin dubban mazauna gabashin yankin su fice.
These new evacuation orders has sent people fleeing from the city.
Wakiliyar BBC ta ce sabon umarnin barin wajen ya sanya mutane tserewa daga birnin. Mun ji daga ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya cewar a yanzu yanayi ya rincaɓe a kudancin Gaza. A wata sabuwar sanarwar, mahukuntan Isra'ila sun yi umarnin kwashe mutane a wasu sassan arewacin Gaza, yayin da a baya sojin Isra'ila suka ce sun kawar da dukkan mayaƙan Hamas daga yankin. Ministan Shari'a na Ukraine ya sanar da shirin ɗaukar dubban fursunoni daga gidajen yarin ƙasar don mayar da su aikin soji kafin majalisa ta amince da ƙudurin. Za a gudanar da ɗaukar ma'aikatan bisa sha'awar aikin na tsaro, kuma an keɓe damar ne ga fursunonin da suke da ragowar shekaru 3 ko ƙasa kafin su kammala wa'adin zamansu na kurkuku.
The Justice Minister, Denis Malyuska, told the BBC.
Wakilin BBC ya ce ministan shari'a Denis Malyuska ya shaidawa BBC cewar ya goyi bayan ƙudurin. Sanarwar ta ƙara da cewa fursunonin da aka yankewa hukunci sakamakon manyan laifukan da suka hada da kisan kai da cin zarafi da ayyukan ta'addanci ba sa cikin waɗanda za su ci wannan moriya. Ukraine tana neman ƙarin sabbin mayaka domin ta daidai da Rasha a ɓangaren yawan ma'aikata a yaƙin da suke fafatawa. Najeriya ta dakatar da ofisoshin jakadanci amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje don neman takardar biza. Maimakon haka ta umarci a amfani da naira. Haka kuma an umarci ma'aikatan Najeriya da ke ƙasashen ƙetare su karɓi naira a lokutan hada-hadar kasuwanci. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta ce an ɗauki matakin ne don magance mamayar da dala ta yi wa tattalin arzikin Najeriya. An kuma bayyana hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje a ofisoshin jakadanci da kai wa Najeriya hari a matsayinta na ƙasa guda. Ƙasar ta fuskanci hauhawar farashi a bana da kuma karyewar darajar kuɗinta. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta bayyana damuwa game da sake ɓallewar rikici a Alfashar, babban birni a yankin Darfur da har yanzu ke ƙarƙashin ikon soji. A makonnin da suka gabata ne dakarun RSF suka yi wa birnin ƙawanya. Clementine Kwaita Salami ta ce fararen hula wato na ɗanɗana kudarsu bayan samun rahotannin hare-hare a yankuna da ke da yawan jama'a.
According to witnesses, El Fasher was the scene of intense fighting.
Wakilin BBC ya ce shaidu sun bayyana wa BBC cewa an gwabza kazamin fada na tsawon sa'o'i a ranar Juma'a bayan samun lafawar tashin hankalin a ranar Asabar. Ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba, to amma birnin na Alfashar na karɓar bakuncin dubban fararen hula da rikici ya ɗaiɗaita a Darfur. An gudanar da jana'iza a arewacin Afghanistan ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a ƙauyukan wasu larduna da dama. Mahukuntan Taliban sun ce sama da mutane 150 ne suka mutu a ambaliyar ruwan ta ranar Juma'a. Har yanzu ana laliban mutane da dama da suka yi batan dabo. Wani magidanci a lardin Baghlan ya ce kogi ya awon gaba da matarsa da 'ya'yansa huɗu a gabansa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane da dama sun rasa mahallansu, sannan ruwan sha mai tsafta ya yi karanci. Sannan har ila yau an samu mummunar barna a lardunan Badakhshan da Ghor da kuma yammacin Herat. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da filinmu na amsoshin takardunku.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a shirin namu na yau za mu ji abin da yake sa wasu matasa su yi furfura duk da cewa kuwa ba su tsufa ba. Bari mu je ga tambayar mu ta farko wadda ta fito daga Yusuf Abdulhamid Jibril, wanda ya ce yana so ya san bayani kan cutar nan da ake kira appendicitis ko kuma appendix kamar yadda aka fi saninta. To domin samun amsar wannan tambayar sai na tuntuɓi Dr. Abubakar Maina Waziri, likitan fiɗa a asibitin ƙashi na Dala da ke jihar Kano, Najeriya. Kuma ya fara ne da yamin bayani kan mecece gaɓar jikin da ake kira appendix.
Shi appendix ɗin wato kamar wani ɗan ƙari ne haka a cikin hanji, kuma yana makin wato tsakanin babban hanji da ƙaramin, inda ƙaramin ya ƙare babban ya fara, a nan shi appendix ɗin yake. Dai idan ka duba da sunan English ɗin appendix zai wato kamar ƙari ne. To idan aka yanka cikinsa haka, ana samun ƙwayoyi na garkuwan jiki haka. Su ƙwayoyin da suke ciki yawanci abin da yake faruwa in wani abu ya faru ko cuta ya kama mutum haka a wannan jikin hanji ko wani abu, yana sa waɗannan ƙwayoyin da suke su kumbura. To wannan yana sa ya toshe bakinsa. Idan ya kumbura ya toshe ya ci gaba da kumburi, zai kawo matsala a hanyar jini da yake zuwa appendix ɗin. So zai iya sa ya fashe haka. To kamun ya fashe ɗin nan, kumburin nan idan har shi appendix ɗin ya toshe, to yana kawo ciwon ciki. Ciwon nan kuma yawanci yana farawa idan da fari ne. Ciwon za a fara jin sa a wajen cibiya da fari. Daga baya kuma in ya ci gaba sai ya dawo hannun dama. A wanda appendix nasu yana akwai kaɗan a cikin mutane wanda ba su fi 1% ba wanda su appendix nashi kuma yana hannun hagu. Amma yawanci yana nan a hannun dama, so ciwon zai dawo hannun dama.
Wannan kumburin da yake yi din shine ake ce ma appendicitis kenan?
Shine kumburin, shine appendicitis. Wato kaman a ce maruru ne a cikin hanjin, a jikin ɗan hanjin a ciki.
To menene maganin shi?
Maganinsa za ka yi ka bada antibiotics haka. A waɗansu kaɗan a cikin an bada antibiotics shi kenan kumburin zai sauka. Amma yawanci bayan wannan ya sauka zai iya sake dawowa. Wannan antibiotics ɗin wato yana ɗan ba mu lokaci ne kawai ya danne shi, amma babban maganin sa samu a yi aiki a cire shi.
To amma aka cire shi baya jawo wani illa nan gaba?
Ba da matsala. Ne an samu wanda ya iya ya cire shi za ta sake samun matsala. Sai dai waɗansu idan abu ya daɗe daga baya in ko har ya fashe ne kafin a cire shi, to shine wani lokaci zai kawo wato abin da ake kira peritonitis ko abscess a wurin ciwon haka.
To akwai abin da mutum zai iya yi ya kiyaye kumburin?
Ba za ka iya ce ga wanda zai faru musu da wanda zai faru ba. Na abubuwa da yawa ne zai iya kawowa. Zai iya kaga viral infection zai iya kawo appendix. Su infection haka da bacteria zai iya kawo su appendix haka. So da yawanci dai abubuwa ne mutum ya je yana tsaftace abinci wanda yake ci, da kuma ya tabbatar yana cin abubuwan da ya kamata masu fiber haka, wanda zai sa bayan yana yawan wucewa ba tare da ya zama ya makale ba.
To madalla. Dr. Abubakar Maina Waziri kenan, likitan fiɗa a asibitin ƙashi na Dala da ke jihar Kano, Najeriya. To sai kuma tambayar mu ta gaba, wadda ta fito daga Abubakar Garba, wanda ke zama a garin Jakusko da ke jihar Yobe a arewa maso gabashin Najeriya. Wanda ya ce yana son a bashi tarihin masarautar Bade da kuma ƙabilar Badawa. To na tattauna da Aji Sale Suleiman, wani mai nazari kan tarihin ƙasar Bade, kuma ga ƙarin bayanin da ya mun.
Bisa yadda masana tarihi suka faɗa, su al'ummar ƙasar Bade al'umma ce wanda suka taso daga can ƙasar Bade, yana can yankin Yamai a ƙasar Saudi Arabia, kuma sun tattaki zuwa wannan mazauni nasu na yanzu da yake kan kogin Komadugu Yobe, inda suka tsaya a wani birni da ake cewa birnin Injimi, babban tsohon birnin Elkanemi, shine headquarter babban birnin Kanem Borno kenan a wancan lokacin. Kuma sun rarrabu daban-daban zuwa ƙarƙashin sarkin su da ake kiran shi Daigana, wanda ya zauna a wani gari da ake kira Dadigar. To kafin su iso Dadigar suna sun zauna a wasu garuruka da dama, wanda sarkinsu a wancan lokacin ya haifa, matar sarkin ta haifa masa 'ya'ya guda huɗu. To wannan 'ya'ya guda hudun su ne suka rarrabu da zama shugabannin al'ummar Badawa ko kuma da wayansu kabilu daban-daban. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin wanda ake kira Ago, shi ne ya ci gaba da zama a Dadigar, ya zama shine kamar shugaban al'ummar Badawa. Ɗaya ana kiransa Muza, wanda ya arewa ya kafa daular Buzaye, wanda yanzu haka suna ƙasar Nijar. Sai na uku wanda ake kira Kwalim ko Amsagiya, ya yi kudu maso yamma, inda ya kafa daular Ingizim, yanzu Ingizim da suke Tuskun ɗin nan. Sai kuma na huɗu wanda ake kira Dodo ko Biyam, shi kuma ya nufi wajen ƙasar Kore, inda yanzu ya kafa daular Ngazar. To kamar dai yadda aka sani, Badawa dai al'umma ɗaya ce, kuma tun daga karni na 13 suna samun matsin lamba da gun bare-bari tun kafin a kafa birnin Gazargamo. Suka zo suka kafa biranen su a yanzu yake ƙasar daular ko masarautar Bari da ake faɗa.
To yanzu kamar sarakuna nawa ne aka yi na Badawa?
An yi sarakuna dai guda 11. Akwai wanda ya kafa dai gidan daular Badawan wanda ake kiran shi Dugum Akuya, shine kamar ya jagorance su, yana ta yaƙe-yaƙe da Fulani daga ƙasar masarautar Haɗeja da kuma Kukawa, masarautar Bare-bari, don ya samu ya kafa daularsa. Na biyunsa kuma shine ake cewa Dugum Hujja. Ɗaya na uku wanda ake ce masa Babuje. A lokacinsa ne sauran ƙananan shugabannin Badawa ya haɗa kansu guri ɗaya domin su kafa daula guda ɗaya. Lokacin ne ake cewa kamar Bari ta zama dunkulalliyar dola. Bayan rasuwansa ne sai a ɗansa Mai Aji ya gaje shi. Ya yi sarautar wajen shekara 55 har ya makance a kan garin mulki, kuma ya ta yaƙe-yaƙe. Bayansa sai Mai Duna ya gaje shi. Bayan Mai Duna akwai Sarki Mai Sale, shi ma ya gaje shi. Bayan Sarki Mai Sale na wancan lokacin sai aka samu Sarki Mai Sule, wanda ya hau sarauta a alif na 1919. Lokacinsa ne Turawa mulkin mallaka suka shigo a ƙasar Bade. Bayan ya yi murabus, sun samu ɗan matsala da Turawa a wannan lokacin, aka sa kawunsa wato Mai Umara, wanda ya yi shekara ɗaya ya haɗu da cutar ajali bayan ya fita ran gadi, sai Mai Umar wanda Turawa suka naɗa shi, baban wannan sarki ne yanzu kenan. Shi kuma a shekara alif na 1945 aka naɗa shi. Bayan ya yi shekara ɗaya ne aka canja headquarter masarautar Bade daga Gogaram zuwa Gashuwa, wanda har yanzu Gashuwa yana zama a matsayin shine babban cibiya ko kuma babban headquarter Badawa. Bayan rasuwansa shine sai Sarki Mai Sale kaninsa kenan ya gaje shi, shi ma ya yi shekara wajen 24. Bayan rasuwansa ne a shekara alif na 2005 sai wannan sarki ne yanzu Abubakar Umar Suleiman ya hau karagar mulki har zuwa wannan lokacin.
To yanzu wasu yankuna ne suke ƙarƙashin masarautar Bade?
Akwai manyan garuruka masu tarihi wanda tun kafuwar ƙasar Badar suna nan, kamar su ci garin Gogaram, tsohon garin Gogaram, wanda shi aka kafa tun alif na 1825, 1825, wanda shine ya zama to kamar babban birnin Badawa tun daga wancan lokacin. Da akwai garuruka kamar irin su Daciya, irin su Zabudum, irin su Katama, irin su Bursali.
Akwai garuruka kamar su Dagona, kamar su Azankura, kamar su Sugum, kamar su Jakusko, kamar su Muguram, kamar su Guyokura, da wayannan duka garuruka ne wayanda suke ƙasar Bade. Banda kabilan Badawa, akwai kabilu wanda suke zama a cikin ƙasar Bade kuma 'yan ƙasa ne, kamar kabilan Bare-bari wanda suke yankin Guyokura, akwai kabilan Fulani wanda suke cikin Jakusko, akwai Gizmawa a yankin Muguram da Tilafiya, kuma duk ana zama da su. Akwai Hausawa, akwai kabilu ƙanana ƙanana wanda suke cikin ƙasar Bade.
Aji Salisu Suleiman kenan, wani mai nazari kan tarihin ƙasar Bade. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba, wadda ta fito daga Aliyu Umar, wanda ya ce yana so ya san me yake sa masu ƙananan shekaru su yi furfura. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Sahalu Ɗantata ta zanta da Dr. Maryam Ahmad, babbar likita a sashen kula da lafiyar fata na asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kuma ta fara ne da yi mata bayani kan me ita kanta furfurar.
A mafi yawanci ita furfura akan ganta ne a mutanen da suka manyanta, wato tsofaffi kenan. Kana ƙara girma, furfura tana fitowa a gashinka, saboda kamar yadda ko ina yake tsufa, shi ma gashi yana tsufa. Shi wannan baƙin kala na gashi akan same shi ne daga wani sinadari da ake ce mishi melanin. Shi yake bada wannan duhun ko baƙin launin gashi. Kuma shi wannan melanin ɗin akwai tattalin halitta, wato cells na jiki da suke sarrafa shi, ana ce musu melanocyte. To a hankali kana girma, wa'innan melanocyte ɗin suna raguwa, sannan kuma suna kasa sarrafa shi melanin ɗin, shi ne yake bada furfura.
To menene yake jawo furfura ga matasa?
Idan ka ce furfura a matashi, yana nufin furfura ta fara samuwa a wanda suke shekarunsu bai kai 30 ba. Akwai abubuwan da kan kawo haka. Na ɗaya shine zaka ga cewa gado ne. Iyayen matashi ko matashiyan nan sun yi furfura suna matasa. So kaga wannan bayan da zaka yi, zaka ga cewa ai kayi gadon shi ne, shi yasa kake da wannan furfura. Babu wani yadda zaka yi da shi, haka Allah ya halicci mutum. Na biyu kuma akwai yanayin abincin da muke ci. So da yawa zaka ga akwai abincin da idan babu shi isasshe a cikin abincin da kake ci yau da kullum, so a hankali zai iya sa ka samu furfura. Wannan sinadarai ne da ke cikin abinci da kake buƙata domin sarrafa wannan melanin ɗin. Kuma sun ƙunshi mostly vitamins, kamar vitamin D da akan samu a madara, su ƙashi da dai sauransu.
Da akan samu
Madara, su ƙashi da dai sauransu. Sai vitamin B12 shi ma a nama, sannan kuma da ganyayyaki. Abinci dai da ya ƙunshi duk wani sinadari da ya kamata, in babu su zai iya baka furfura. Na uku kuma shine shan sigari. An gano shi ana cewa yana da alaka da sa da baka furfura kana matashi ko matashiya. Sai kuma yanayin rayuwa, damuwa wani lokacin shi ma yakan sa furfura ta zo maka. Sai kuma wasu in suna da ciwon thyroid, wato maƙoƙo kenan, shi ma zai iya sa furfura.
Idan mutum ya yi furfura, akwai yadda zai iya dawo da launin gashinsa?
Idan furfura ta gado ne, kaga babu yanda za a yi da ita, saboda haka ka gada, haka halittar ka take. Sai dai a yi amfani da wani launi ko kala wanda akan same su kamar ganye haka, ganyen lalle, sai su man kwakwa, su man habba, duk za su iya ba ma gashi launi su sa shi yayi duhu yayi kyau. Idan ya danganci abinci ne, mun yi maganar sinadarai na vitamins da minerals, sai a riƙa cin abin da yake kunshe da su a cikin abinci. In dai har kana cin abinci mai gina jiki lafiyayye, gashi zai yi duhu ya daina furfuran nan.
To madalla, Dr. Maryam Ahmad kenan, babbar likita a sashen kula da lafiyar fata na asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To masu sauraro, da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon. Da fatan mai sauraro ya amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da filinmu na amsoshin takardunku. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. A ranar Laraba mai zuwa ne jihar Nasarawa za ta buɗe wani babban taro da za ta baje kolin albarkatun ƙasa da damarmakin da Allah ya hore mata ga masu zuba jari da masu buƙatar kafa kamfanoni a fannin noma, haƙar ma'adinai da kuma man fetur da iskar gas. Taken taron dai shine taron zuba jari a jihar Nasarawa na shekara ta 2024. Farfaɗo da muradin kafa masana'antu da nufin bunƙasa samar da kuɗin shiga da samar da ayyuka. Akan haka ne filinmu na Gane Mana Hanya na yau, wato wakilinmu Abdu Halilu ya tuntuɓi gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Esile, domin jin ƙarin bayani.
Wannan ba shine na farko ba da za mu yi. Wannan taro da kake faɗi na neman manyan kamfanoni da jama'a su zo su sa jarin su jihar Nasarawa abu ne da muka taɓa yi a shekarar 2022. Lokacin da muka yi wannan na farkon, mun gayyato yawancin duniya ne da ba su san me yake cikin jihar Nasarawa ba. Saboda an ɗauki jihar Nasarawa jiha ne kawai na ma'aikata, ba jiha ba ne da take da arziki daban-daban. Arzikin jama'a, arziki na kusanci da Abuja, arziki na ma'adinai, arziki na mai, da arziki na makarantu.
Yaya taron na farko ya kasance?
Tun da aka yi wannan taron farko, a lokacin ne jama'a suka san menene yake jihar Nasarawa. Mun yi sa'a mun samu kamfanoni da dama waɗanda suka nuna sha'awan shigowa jihar Nasarawa. To ba dukansu wanda muka zauna muka yi yarjejeniya da su suka shigo ba, amma yawancinsu sun shigo. Daga cikin waɗanda suka shigo ma akwai waɗanda kamfanonin har an gama, waɗansu gidaje ne an gama, waɗansu ma har mun tafi mun kaddamar da wayannan abubuwan da aka gama. Misali, kamar ɗaya daga cikin kamfanonin da suka ce za su zo, Asgard, su sun zo ne saboda su ringa ɗaukan ƙarfen lithium. Lithium yawancin mutane an ɗauka ƙasa ne kawai, amma actually ƙarfe ne. To saboda haka wannan ƙarfen shine ake abubuwa da yawa da shi, har batir ana yi da shi, shine ake motar lantarki da shi, da yawancin electronics, ko da kamera ɗin nan da kake gani. Akwai kuma ɗaya wanda ya fi kowanne girma a Nigeria, wanda shi shugaban ƙasa ne da kanshi zai zo a garin Nasarawa ya zo ya buɗe mana.
Kamar su yanzu kamfanoni na waje ne za su wannan aiki ko na cikin gida?
To yanzu da yawanci na waje ne, amma kuma ba shi kaɗai ba ne. Akwai kamfanoni da yawa waɗanda suka zo, su ba ma shi wannan ƙarfen lithium, ma'adanan lithium suke nema ba. Wayansu suna neman zinc ne, wayansu suna neman lead ne, wanda kamar shi ne ake sa a cikin pencil, wayansu suna neman columbine ne, wayansu suna neman tin ne, kamar kuza kenan. To akwai kamfanoni da yawa da suke zuwa, wayansu kuma marble ma suke nema. Domin ɗaya daga cikin kamfanonin da muka yi nasara da su, su ne wanda suka zo suka ɗauki duwatsunmu suna yin marble da shi. An fara ma tun wajen shekara 2.5 da suka wuce. Yawancin wuraren nan kamar irin su airport na Lagos, airport na Abuja, airport na ina ne, wannan ma marble da ne da su wayannan kamfanonin suke yi shine wayansu kamfanin Chinese suka zo suka kafa, wayansu kuma kamfanin Chinese ɗin da suke gina wayannan wuraren su kuma suka zo suka saya daga gare su.
Banda wannan lithium, wani takamaiman arzikin ƙasa ne jihar Nasarawa take da shi ta wanda kamfani za su amfana shi?
To yanzu idan ka je ministry na ma'adinai gaba ɗaya, Ministry of Solid Minerals kenan a nan Abuja, za su ce da kai akwai ma'adinai daban-daban a jihar Nasarawa sun kusan 100. Amma waɗanda aka same su suna da yawan da za a iya zuwa a kafa kamfani a nema, shine ake kira commercial quantity, to wayannan kuma sun kai 20 da wani abu. Ɗaya daga ciki wanda 'yan Najeriya ne suke yi shine wannan da nake ce maka na zinc. 'Yan Najeriya ne suke da shi, suna da shi ne a ƙaramar hukumar Awe. Akwai kuma waɗanda suke Azara, ko wanda waɗansu sarakunan mu ma suna da jari ciki, su ma suna yi a jihar Nasarawa, yawanci a wajejen Awe da Obi da Kyala. Nasarawa State tana da irin duwatsun nan daban-daban, irin su aquamarine, irin su cobalt. In kai inda za a iya kafa kamfani, muna da gold a wajejen Uke. Wannan gold da ake da shi a Uke, ana nan ana tantama tsakanin manyan kamfanoni cewa ko muna da shi ya kai inda za a iya kafa babban kamfani su yi, ko kuma yawan shi bai kai hakan ba. To amma kuma uwa uba muna da mai. Jihar Nasarawa ita ce ɗaya daga cikin jihohin da ake haƙan mai yanzu haka a arewacin Najeriya. Saboda haka an fara na farko a Kolmani, wato a Gombe. So na biyun shine aka zo jihar Nasarawa, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya tafi shine ma ya zo ya fara ƙoƙarin haƙa wannan rijiyar, wanda har yanzu ana nan ana aiki shi ma akai.
Amma mutane za su ji kamar wani irin matakai aka ɗauka ta ɓangaren kare muhalli da lahiyar al'umma, ganin cewa jihar Nasarawa ta kasance yanzu a kiranta jihar kamfanoni.
Sha'anin ma'adinai yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Su gwamnatin tarayya inda su suke ba da lasin a je a nemi mai ko a je a yi aikin mai, haka su suke ba da lasin a je a nemi kowane irin wayannan ma'adinai da muka faɗi. To amma mu a jihar Nasarawa, saboda mu kare arzikin wannan jiha, abinda muka yi shine mun fito da doka. Dokan da muka kafa shine mu ba za mu yi musu da gwamnati ba na tarayya. Gwamnatin tarayya tana da izini kamar inda doka ya bata ta ba da lasin, amma mu muna so duk wanda aka bashi lasin zai zo ya wannan aiki a jihar Nasarawa, to kuma fa ya sarrafa a jihar Nasarawa, saboda mutanen mu su samu aiki, saboda 'ya'yan mu su samu ilimin yaya ake wayannan ayyukan, saboda gwamnati kuma ta fahimci me da me ma ake samu don kuɗaɗen shigowa su rinka shigowa. To wannan doka da muka kafa shi yasa ya taimaka mana, kaga yawancin kamfanoni da suke da sha'awa zuwa su yi aikin ma'adinai a jihar Nasarawa, to kuma suke kafa kamfanoni a jihar Nasarawa da za su sarrafa wayannan ma'adinan.
Kai magana matasa samu aiki, kamar zuwa yanzu kun yi tunanin kawai su maye makarantu wanda 'ya'yan Nasarawa za su karatu a nan, wanda kuma za su zuwa su kasance suke da wuka suke da nama a cikin wannan tayar kamfanoni, ba sai 'yan wasu jiha ba ko 'yan wata ƙasa sun zo sun yi aiki a madadinsu?
To ka taɓa wani sashe wanda ni nakan yi magana da shi daban da inda waɗansu sukan so su yi magana da shi. Kowa ya fi son jihar shi, kowa zai fi son waɗanda za a ɗauka a wajen 'ya'yan jihar Nasarawa ne. To amma kamar inda ka sani, yawancin masu kafa wannan jari yawancinsu ba 'yan jihar Nasarawa ba ne. Saboda haka in suka zo kuma da jarinsu, waɗansunsu za su zo da mutanensu. Misali, idan kamfani ne daga Lebanon ta zo ta sa jari, ba inda za ta yi ta ce ba za ta kwashi waɗansu 'yan Lebanon su yi aiki a wajen ba. To amma mu abin da muke yi shine sai mu ce to akwai waɗansu daga cikin waɗannan ayyuka waɗanda yake babu shakka muna da 'ya'ya da za su iya yi. To ya muka yi muka san muna da 'ya'ya? Sanda muka fara tukuna da makarantu. Saboda zuwa na jihar Nasarawa sai na fahimci muna da yara da yawa da aka gama makaranta ba aiki. Dalilin da ba aiki saboda wayannan yaran ba za su iya aiki a irin wayannan wurare da muke magana ba. To shine sai muka kafa wata jami'a wanda za ta rinka koyas da yara ilimin da za su iya aiki a irin wayannan wuraren, ba kawai su je su yi aiki a libirori ba. Saboda ka san akwai wanda za su zo kawai kullum sai dai a ba su aikin da ba a bukatan wani ilimi. Amma idan mutum ne zai je ya aiki da zai shafi kamar kwamfuta, sai yana da ilimin kwamfuta. Mutum zai aiki da abubuwan da suka shafi lantarki, sai yana da ilimin lantarki. Wanda zai aikin walda ne, sai yana da ilimin walda. To makarantar da muka kafa kenan tukuna, kuma kullum muna ƙoƙarin yaye wayansu daga cikin 'ya'yanmu daga irin wayannan makarantun saboda su zama sun shirya don irin wayannan kamfanonin su ɗauke su aiki. Ko ranar Manda ɗin nan mai zuwan Allah ya yarda shi za mu sake yaye wayansu 'ya'ya wanda suka yi wannan makarantar saboda hakan. To amma kuma akwai irin su polytechnic namu na jihar Nasarawa wanda muke da su, wanda su ma mun tabbatar yanzu za su iya yaye 'ya'ya da za su yi aiki a irin wayannan wurare. Akwai College of Agric, shi ma mun ɗaukaka shi yanzu ba College of Agric ba ne kawai, College of Agric Science and Technology ne. So shi ma zama polytechnic, shi ma abin da muke yi a sake ɗaukaka irin wayannan. To akwai kuma federal government ma, su ma suna da wannan irin polytechnic ɗin garin Nasarawa. Banda wannan akwai ƙanana da ba su kai polytechnic ba, kamar technical college ɗinmu wanda yake a Sakin, wanda shi ma mun yi ƙoƙari mun ɗaukaka makarantar, mun gyara makarantar saboda ya iya koyar da yara su fahimci inda za su yi aiki a irin waɗannan wurare.
Ƙarin haske game da maganar lithium, za a kasance ne akwai kamfani wanda za a sarrafa da yana daga cikin karafunan da ake nema ruwa a jallo a duniya, ko kasance za sai dai a zo a kwasa a yi da shi wani waje a yi amfani da shi, ba za a samu ba ko kamfani wanda za a aiki da shi a nan Nasarawa?
Shi sarrafa shi na lithium sarrafawa ne hawa-hawa. Mu yanzu hawan farko muke so. Hawan farkon shine a sarrafa shi a raba lithium da kowane irin ma'adinai. Saboda shi lithium duk inda ka same shi akan sami wa'yansu irin karafuna daban kuma tare da shi. To idan aka yi processing na farko ɗin za a iya raba su. Misali, akwai ƙarfe da ake kira nickel. Nickel shi ma yana da tsada. To saboda haka ya fi ma lithium ɗin tsada. Akan same shi ciki. To in ba a samu an sarrafa an raba ba, ba za mu iya sani ba. To wannan rabon farkon muke magana. To rabon da zai kai da za a kera su batir da shi da sauransu, wannan ƙoƙari muke kenan da wayansu kamfanoni su kuma su shigo su yi. Domin abin in ka ce za ka ɗauka duka ɗaya, wani lokaci ba za ka iya samu ba.
Gwamnan jihar Nasarawa kenan, Injiniya Abdullahi A. Sule, kuma mun wallafa wannan bidiyo a shafukanmu na sada zumunta. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Daniel Ochai nake cewa mu kwana lafiya.